Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya, ko supermarket ɗinka, ko restaurant ɗinka, ko inda kake sayar da motoci, ko inda kake sayar da wayoyi, sai ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenki siyayya, kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya, ko supermarket ɗinki, ko restaurant ɗinki, ko inda kike sayar da motoci, ko inda kike sayar da wayoyi, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancin ki bi iznillahi ta'ala. Domin wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da mutum yake so jama'a su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, a yi ta samun ciniki, kwastomomi su yi ta zuwa siyayya babu ƙaƙƙautawa gabar da yamma, kudu da arewa. To mutum ya amfani da wannan sirrin, zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin kasuwa ne, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, Idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi amfani da wannan sirrin, ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa kike so za ki yi amfani da wannan sirrin. To shi wannan sirrin ana yin sa ne da safe. Yauwa, da safe misalin ƙarfe 9 na safe, misalin ƙarfe 9 na safe. Yauwa, to idan ƙarfe 9 na safe ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwalan nan, to mutum sai ya zo ya yi sallar nafila raka'a biyu. Yauwa, raka'a biyu, sallar nafila ake yi raka'a biyu. To kowace raka'a akan karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. A raka'a ta biyu ma sai a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Yauwa, to haka mutum zai yi kowace raka'a ana karanta Fatiha, a karanta Suratul Waqi'a. To bayan mutum ya yi sallama sai ya ko mace ko namiji sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa to sai ya ƙudurta niyya sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan karanta Suratul Waqi'a. Allah, zan karanta ne da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka mun farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka. Allah ka sa kwastomomi su yi ta zuwa wajena siyayya. Allah ka sa jama'a su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To kullum ko mace ko namiji mutum zai karanta Suratul Waqi'a ɗin ƙafa tara. Bayan ya karanta ƙafa ɗaya sai wuridin Inna Rabbi lasami'ud du'a 1000. To ana yin sa ne tsawon kwana 7 in sha Allah. Sai mutum ya yi wuridin Inna Rabbi lasami'ud du'a 1000 bayan ya karanta ƙafa tara. To ana yin sa ne kullum haka a tsawon kwana 7. Yauwa, a rana ta takwas kuma za a samo zakaru manya guda huɗu. Sai a zo sai a yanka sai a yi sadaka. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko mace dai mutum zai ga buɗin da bai taɓa gani ba in sha Allah.